Ilimi muhimmi da ke fitowa ƙasar Burkina Faso, a ƙasar Mali da kuma jamhuriyar Nijar a hukumance sun fara shirye-shirye da kuma tsara hanyoyi na doka domin su fitar da ƙasashensu daga wannan hatsabibiyar kotu, ma'ana kotun hukunta aikata manyan laifuka ta duniya da aka sani da International Criminal Court, wato ICC. Sun bayyana cewa wannan kotu wani kayan aiki ne da ake amfani da shi don kare muradun ci gaba da bautar da mutanen Afirka da kuma ƙoƙarin rusa tsarin, wato ƙoƙarin haɗin kan Afirka a matsayin ƙasa guda ɗaya. Wato wannan kotu, idan ba a manta ba, lokacin da aka gurfanar da Netanyahu a wannan kotu, da yawa sun fito suna magana cewa ita fa wannan kotu ba a yi ta dama don mutanen Europe ba, an yi ta ne don mutanen Asiya, Rasha da kuma mutanen Afirka. Don wannan aka yi ta, saboda haka ba a yi ta don Turawan yamma ba, ba a yi ta don Amurka ba, ba a yi ta kuma don yaransu da suke da biyayya gare su ba, musamman ƙasashen Larabawa, Khalij kenan. Wayannan duk ba a yi wayannan kotu domin su ba. Shi yasa ba za ka taɓa ganin kes ko wani abu mai kama da haka daga wannan yanki ba. An fi ganin irin zafinta daga yankin ƙasashen Larabawa inda ba sa tare da Amurka, musamman irin su wato ƙasashen Siriya a da, da kuma irin su Iraki, da irin su Iran, da irin su Masar, da dai ƙasashen da suke da yunƙuri a wancan lokaci na ƙoƙarin ganin bayan ko kuma cin karo da muradan ita Amurka da Isra'ila akan al'amuransu. Sai kuma ƙasashen Afirka, sai ƙasashen Asiya, yankunan da ya shafi China da kuma ƙasashen yankin Rasha, da dai ƙasashen da duk, wato in an lura dai muradan Amurka da Isra'ila da ƙasashen yamma, wato an kafa wannan kotu ne kawai domin sa. Idan jama'a za su fuskanci menene wato abin da ake amfani da shi don wato ƙoƙarin samun damar ci gaba da bautar da al'umma, ita ce wannan kotu. Kun ga da wannan kotu aka yi amfani aka lalata ƙasar Sudan, aka fasa ta. Da wannan kotu aka yi amfani aka yanki wani, aka haɗa rigima tsakanin wato a yankin Najeriya da wani yanki na Kamaru. Wato an duba dai kotun nan an yi amfani ita abubuwa da yawa. Duk shugaban da wato suka ce ya gabas ya ƙi ya gabas, ko su ya yamma ya ƙi ya yamma, za su haɗa shi, za su haifar da matsala, sannan kuma su gurfanar da shi a gaban wannan kotu kuma ta hukunta shi. Saboda haka kun duba irin su Usama, irin su Saddam Hussein, irin su wane ne, duka sun yi amfani da irin wayannan charges da wayannan kotuna suka yi wayan, kuma su ne suka haifar da matsalar, kuma su suka kullata, amma dai dan sun yi amfani da ita domin biyan bukatunsu. Saboda haka fitar da Niger da Mali da Burkina Faso, idan suka fita daga wannan kotu, dama an suka fita da suka cire ƙasar daga cikin wannan kotu, to ya kasance wato kamar wata akala ce ko asarka ce da aka ɗaura a hancin wani babban raƙumi da ake jan shi guraren da bai kamata ya je ba, a tura shi wanda bai kamata ya ja shi ba ya ja shi, ƙaramin yaro ya ja shi ya bi shi, ko wane ne ya ja shi bin shi, saboda an sarƙafo hancinsa. Amma yayin da ya kasance wannan raƙumi Allah ya taimake shi ya tsinka wannan ko ya tauna wannan asarkar, ya zama ta tsinke, to haka da wahala wani ya zo yana kallon sa ya ƙarasa masa wannan asarkar. Saboda haka wata asarka ce, wani da baibayi ne. Ma'ana duk lokacin da aka ce sun yi nasara fita daga wannan tsari na kotun ICC, to kamar 'yanci ne sabo ya zo al'ummar Nijar, wani sabon 'yanci ne ya zo al'ummar Burkina Faso, wani sabon 'yanci ne ya zo al'ummar mutanen Mali. Saboda haka mune musu fatan alkhairi, muna fata dukkanin al'ummar musulmi su taya su da addu'a, Allah ya ba su nasarar fita cikin nasara, mu ma Allah ya kawo lokacin da za mu fice daga cikin wannan atsabibiyar kotu wacce take daƙile al'amuranmu. Idan ka haɗa da irin wannan kotu da kuma International Monetary Fund, wato IMF, wadda su suke amfani da su wurin lalata tattalin arzikinmu da dawamar da al'ummarmu a cikin talauci da karya kuɗaɗenmu da kuma lalata wato tattalin arzikinmu da duk wani abu da ya shafi jin daɗin rayuwarmu. Wayannan hukumomi guda biyu ana amfani da su a tabbatar da cewa an cimma wayannan muradin. Suna amfani da su domin karɓar koke-koke, at the same time kuma ya zama dama gare su domin mulka ko kuma juya wasu abubuwa ko.
Ko kuma ƙalubalantar mai mulki. Mai mulki su za su sa shi ya zalunci, in ya zalunci kuma su je su ziga talakawan su kai ƙara wurin su kotu. In ya kai ƙara wurin su kotu kuma, at the same time su amfani da wannan case ɗin su riƙa juya wato wannan mai mulkin. Aka duba abin da ya faru daga Bin Salman, ga abin da ya faru akan mutuwar Khashoggi, ka tabbatar da cewa da sanin su aka yi wannan, kuma ya aka zo wannan din ya zama, wannan din kuma ya zama ya musu hujja da ya zama kamar wani zama wata asarka ce ita ma a hannunsu da za su gabatar. Daga yau suka ce shikenan, Amerika ta za ta gabatar da wannan kotun a hukumar ICC, shikenan duk wani wanda yake da nutsuwa zai fitar daga cikin hayyacin, saboda already sun sa shi, sun zuga shi ya aikata, kuma ya zama musu dalili. Shi yasa da abin da yake so suke so, da abin da kamar da yadda suka yi wa wato haka halin su da yake, yan uwa. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, Allah ya kawo lokacin da Afirka za ta yantu, Allah ya kawo lokacin da Afirka za ta yi kuɗinta, Allah ya kawo lokacin da Afirka za ta samar da ƙasa haɗaɗɗiya guda ɗaya, yadda ake cewa United States of America, a ce United States of Africa. Allah ya kawo lokacin da za a samu haɗakar ƙasa, wadda ran da Allah ya haɗa wannan ƙasar, to lallai mu ne superpower a duniya, don mun fi kowa arziki, mun fi kowa kuɗi, mun fi kowa yawa.